Sashen Hausa na Muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanmu da rana. Baba Yakubu Makeri ne tare da Ibrahim Ka-Almasi Garba da sauran abokan aiki. Muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na la'asariyar yau Alhamis, 23 ga watan Nuwamban shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanun labarai.
To Baba, ƙasar Qatar ta ce mai yiwuwa yau Alhamis a yi shelar fara aiki da wata 'yar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Hukumomi a Jamus sun kai wasu jerin samame yau Alhamis ɗinnan kan wasu ƙungiyoyi biyu masu alaƙa da mayaƙan Falasɗinawa. Sannan sabon shugaban Maldives Muhammad Mu'izzu ya fara ɗaukar matakan rage tasirin India a ƙasarsa don amfanar China.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban mulkin sojan Nijar yana wani rangadi a ƙasashen Mali da Burkina Faso.
Abun alfahari ne saboda mun yi imani duk lokacin da waɗannan shugabannin ƙasa uku za su gamuwa, to abu mai mahimmanci yana huta daga ciki, kuma za a samu labaru masu daɗi.
A shirin kuma za ji cewa kotun ɗaukar ƙararrakin zaɓe a Abuja ta warware sakar da kotun sauraren ƙararrakin zaɓe a jihar Nasarawa ta yi.
Kenan sun tabbatar da cewa shi gwamna Abdullahi Sule shine ya lashe zaɓen jihar Nasarawa.
Ya lashe zaɓe. Yanzu muna cikin annashuwa don godiya wanda ya faru yau.
Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma muna tafi da shirin Lafiya Uwar Jiki na Hawa Umar, wanda a yau shirin zai ci gaba da tattaunawa akan lalurar daskarewar jini. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan an wuni lafiya, ga labaran. Ƙasar Qatar yau Alhamis ta ce mai yiwuwa a yi shelar fara aiki da wata 'yar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas da kuma sakin fursunoni da mutanen da aka yi garkuwa da su wani lokaci a yau ɗinnan Alhamis, bayan wani ɗan jinkirin da aka samu wajen aiwatar da yarjejeniyar, wadda kuma za ta ba da damar kai kayan agaji zirin Gaza. Za a kammala tsarin yarjejeniyar da aka cimma ɗin cikin 'yan sa'o'i masu zuwa, a cewar mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Qatar Majid Al-Ansari. Mai bayar da shawara kan harkokin tsaron ƙasa na Isra'ila, Nasi Najbil, ya faɗi a wani bayani jiya Laraba cewa ana ci gaba da tattaunawa, amma sai gobe Juma'a Hamas za ta saki rukuni na farko na mutanen da ta yi garkuwa da su. Hukumomi a Jamus sun kai wasu jerin samame yau ɗinnan Alhamis dangane da haramta ƙungiyar mayaƙan Hamas ta Falasɗinawa da kuma ƙungiyar Samidun mai goyon bayan Falasɗinawan da aka yi. Ministan harkokin cikin gidan Jamus ya ce an kai samaman ne kan wasu wurare 15 da ke jihohi huɗu. Ta wajen haramta ƙungiyoyin Hamas da Samidun a Jamus, mun aika da wani bayyanannen saƙo cewa ba za mu lamunci duk wani mataki na ɗaukaka ta'addancin da Hamas ta aikata kan Isra'ila ba, ko musƙala zarratin, a cewar ministan cikin gida Nancy Faeser a wani bayani. Ma'aikatar ta ce akwai mambobin Hamas kimanin 450 a Jamus, kuma sun shiga ayyukan farfaganda da tattara kuɗaɗe. Sabon shugaban Maldives Muhammad Mu'izzu ya yi wuf ya aiwatar da alkawarin da ya yi na lokacin yaƙin neman zaɓe na kawar da sojojin Indiya daga ƙasar ta wajen kiran Indiya a hukumance da ta janye sojojinta daga tsibirin tekun Indiya. Gwamnatinsa ta kuma ce za ta sake nazarin wasu yarjejeniyoyi sama da 100 da aka cimma da Indiyar, ciki har da wasu da suka shafi tsaro. Masu lura da al'amura na kiran wannan al'amarin wani koma baya ga ƙoƙarin da Indiya ke yi na rage tasirin China a wannan ƙaramar ƙasa mai matuƙar muhimmanci wadda ke kudancinta, saboda ta yi Mu'izzu, wanda ake masa ganin mai ra'ayin China, ya karkata ga China.
An jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. A yau Alhamis shugaban Sojojin mulkin, wato juyin mulki na Jamhuriyar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, yana wata ziyarar aiki a nauni guda a ƙasashen Mali da Burkina Faso da nufin tattaunawa da takwarorinsa a wani yunkurin ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasashen uku makwabtan juna kuma masu fama da matsalolin ta'addanci, wanda dukkaninsu ke ƙarƙashin mulkin soja, lamarin da ya haifar da tsamin dangantaka tsakaninsu da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da ma manyan ƙasashen duniya. Wakilin Muryar Amurka a birnin Yamai Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Wannan shine karan farko da jagoran sojojin majalisar CNSP ke kai ziyara wata ƙasar waje watanni 4 bayan kifar da shugaba Muhammad Bazoum. Sanarwar da ofishin kula da hidimomin gwamnatin Nijar ya fitar na cewa a wannan rangadi zuwa Bamako da Wagadugu, Janar Abdulrahman Tchiani na samun rakiyar ministan tsaron ƙasa Janar Salifou Mody da ministan wasannin motsa jiki, kakakin majalisar CNSP Kanal Ahmadu Abdulrahman, da ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangaré, da ministan ayyukan yawo buɗe ido Madam Sofiane Agaishata, da jakadun ƙasar a waɗannan ƙasashe da wasu muƙarraban fadarsa. Dangantaka ta sake farfadowa a tsakanin ƙasashen uku a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yuli, har ma ta kai su ga kafa ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel, wato IOS, da nufin haɗa ƙarfi domin yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci da ma dukkan wani al'amarin da ke kama da barazana wa zaman lafiyar ɗaya daga cikinsu. Albarkacin wannan sabuwar alakar ne gwamnatocin sojan Mali da Burkina Faso suka jaddada goyon baya ga Nijar lokacin da ƙungiyar sai yawo ta yi barazanar amfani da ƙarfin soja don fatattakar sojojin da suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum. To koya ƙungiyoyin fararen hula ke kallon wannan ziyara ta wuni guda da shugaban hukumomin riƙon ƙwaryar ta Nijar ke kaiwa Mali da Burkina Faso? Tambayar kenan da na yi wa wani ɗan fafutuka, Ibrahim Namaiwa.
Abun alfahari ne saboda mun yi imani duk lokacin da waɗannan shugabannin ƙasa uku za su gamuwa, to abu mai mahimmanci yana huta daga ciki, kuma za a samu labaru masu daɗi, za a samu ayyuka na kirki da amfanin al'umma da amfanin waɗannan ƙasashe.
Lalacewar al'amuran tsaro na daga cikin manyan dalilan da soja suka bayar wajen kifar da gwamnatocin fararen hula a ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar, sai dai har yanzu bata canza zane ba akan iyakar ƙasashen nan uku. Abin da ya sa ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa na 2020 Intanikar Alasan ke kallon ziyarar ta Janar Tchiani a matsayin ta neman mafitar takunkumin ECOWAS da a ɗaya gefe matsalolin tsaro.
Ƙasashen duniya duka sun ɗarme mishi ita, daga Mali sai Burkina, su kaɗai ke goyon bayan shi. Kenan ya tafi ya bi shawarar su menene an mahita da mu faɗi mu duka Mali, Nijar da Burkina. Ni ga nawa gani, General Tchiani zai ce to ni na zo gashi mai an mahita.
Niger ta taka rawa wajen kwato garin Kidal daga hannun ƙungiyoyin 'yan tawaye da na ta'addancin arewacin Mali a tsakiyar watan nan na Nuwamba, abin da ya sa wasu masharanta ke fassara ziyarar ta jagoran majalisar CNSP a matsayin ta neman sanin halin da dakarun ƙasar ke ciki bayan wannan gumurzu. Idan Mali na da alakar aiki da sojojin hayar kamfanin Wagner na Rasha, har zuwa yau Niger a nata ɓangare na mu'amalar ayyukan soja ne da sojojin gwamnatin Amurka da ke da sansani a arewacin ƙasar. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Niger.
A gaida Sulaiman Mumuni Barma da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma ana iya sauraren shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, gidan talabijin na gwamnatin Rasha a yau ɗin nan Alhamis ya ce ɗaya daga cikin wakilansa da ke turo rahotanni ya mutu bayan da wani harin jirgi mara matuki da Ukraine ta kai ya ritsa da shi a yankin Zaporizhia da ke kudancin Ukraine. Kafar labaran ta Rasha ta bayar da sanarwar rasuwar Boris Maksudov kwana guda bayan da ma'aikatar tsaron Rasha ta ce an ji masa rauni yayin da yake aiki a Zaporozhye. A halin da ake ciki kuma, jami'in gwamnatin Ukraine yau ɗin nan Alhamis sun ce, koko jami'an gwamnatin Ukraine dai sun ce wani barin wuta da Rasha ta yi ya yi sanadin mutuwar wani mutum da kuma raunata wani a yankin Kherson da ke kudancin Ukraine. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky jiya Laraba ya yi amfani da jawabin da yakan yi kowane dare.
Wajen jaddada muhimmancin tallafin soji da ƙasarsa ke samu daga ƙasashe ƙawaye, wanda ya ce ciki har da taimakon ɓangaren kare sararin saman ƙasar. A ƙarshe, jami'ai a Amurka sun ce babu alamar akwai wata manufar ta'addanci a hatsarin motar da ya auku jiya Laraba a wani wurin duba ababen hawa a wurin shaƙatawa na Niagara Falls da ke jihar New York, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane biyu da ke cikin motar, wanda don haka kuma hukumomi suka rufe wuraren duba ababen hawa da dama, ganin ba a san musabbabin aukuwar hatsarin ba. Har yanzu ko har zuwa safiyar yau ɗin nan Alhamis ba a san dalilin dosar wurin duba ababen hawa a guje da motar ta yi ta cilla sama sannan ta faɗo ta kama da wuta ba. Bincike dai ya nuna babu abubuwan fashewa a motar kuma babu wata alamar shirin ta'addanci, a cewar ofishin hukumar bincike ta FBI da ke Buffalo a wani bayani.
A gaida Ibrahim da karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Bari mu leƙa Najeriya, inda kotun ɗaukar ƙarar zaɓe da ke zama Abuja ta warware saƙar da kotun saurarin ƙararrakin zaɓe a jihar Nasarawa ta yi, inda ta ayyana gwamna mai ci Abdullahi Sule a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar. Wakiliyarmu Zainab Babaji ta aiko mana da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Wannan shine karan farko da jagoran sojojin majalisar CNSP ke kai ziyara wata ƙasar waje watanni 4 bayan kifar da shugaba Muhammad Bazoum. Sanarwar da ofishin kula da hidimomin gwamnatin Nijar ya fitar na cewa a wannan rangadi zuwa Bamako da Wagadugu, Janar Abdurrahman Tchiani na samun rakiyar ministan tsaron ƙasa Janar Salifou Mody da ministan wasannin motsa jiki, kakakin majalisar CNSP Kanal Ahmadu Abdurrahman, da ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangare, da ministan ayyukan yawo buɗe ido Madam Sofiane Agaishata, da jakadun ƙasar a waɗannan ƙasashe da wasu muƙarraban fadarsa. Dangantaka ta sake farfadowa a tsakanin ƙasashen uku a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yuli, har ma ta kai su ga kafa ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel wato IOS, da nufin haɗa ƙarfi domin yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci da ma dukkan wani al'amarin da ke kama da barazana wa zaman lafiyar ɗaya daga cikinsu. Albarkacin wannan sabuwar alakar ne gwamnatocin sojan Mali da Burkina Faso suka jaddada goyon baya ga Nijar lokacin da ƙungiyar sai da yawo ta yi barazanar amfani da ƙarfin soja don fatattakar sojojin da suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum. To koya ƙungiyoyin fararen hula ke kallon wannan ziyara ta wuni guda da shugaban hukumomin rikon kwaryar ta Nijar ke kaiwa Mali da Burkina Faso? Tambayar kenan da na yi wa wani ɗan fafutuka, Ibrahim Namaiwa.
Abun alfahari ne saboda mun yi imani duk lokacin da waɗannan shugabannin ƙasa uku za su gamuwa, to abu mai mahimmanci yana huta daga ciki, kuma za a samu labaru masu daɗi, za a samu ayyuka na kirki da amfanin al'umma da amfanin waɗannan ƙasashe.
Lalacewar al'amuran tsaro na daga.
To jama'a, da fatan zaɓen aikin gafara na na'ura da ya buga mana tsohuwar rahoton da muka buga, shi sa yanzu za mu kawo rahoton a game da kotun ɗaukar, wato kotun ɗaukar ƙararrakin zaɓe na Abuja da ta ayyana wato gwamna mai ci a jihar Nasarawa a matsayin wanda ya lashe zaɓe a jihar.
A ranar 2 ga watan Oktoban wannan shekara ne dai kotun sauraron kararrakin zaɓe a garin Lafiya, fadar jihar Nasarawa, ta ayyana David Ombugadu na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen. To sai dai a zamanta na yau Alhamis, kotun ɗaukaka ƙarar ƙarƙashin shugabancin mai shari'a Ezekiel Ajayi ta ce kuskure ne aka samu daga yadda aka dubi hujjojin da ya kai ga yanke hukunci a kotun na farko. Mai ba gwamnan jihar Nasarawa shawara kan harkokin yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, Mr. Na wani Aboki, ya ce kotu ta tabbatar da gaskiya.
A yau dai muna cika da murna domin kotun ɗaukaka kara ta yi abin da ya kamata a yi tun da farko a can Lafiya. Don mutane da shaidu da suka kawo daga PDP suka kawo, duk suka cire su, suka cire su daga cikin lissafi. Wannan ya kai ga cewa I case na governor was even very strong.
Sun ce bai kamata ma da an cire, an ce wai shi Gwamna Sule ma ya faɗi a zaɓe ba. To sun ma Gwamna Sule, sun kwashe case na PDP suka mai wa Gwamna Sule da position nashi.
Kenan sun tabbatar da cewa shi Gwamna Abdullahi Sule shine ya lashe zaɓen jihar Nasarawa.
Ya lashe zaɓe, eh. Yanzu muna cikin annashuwa don a nan Government Lodge a nan Abuja mutane sun cika ko'ina, ga mutane ko'ina, don ƙanana da manya duk an taru a nan ana annashuwa don godiya abin da ya faru yau.
Alhaji Abubakar Sadiq, wani ɗan jam'iyyar PDP a jihar Nasarawa, ya ce za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun Allah ya isa.
To yau dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Hajiya Zainab. Saboda yadda muka ji ga yadda abubuwa suka kasance, kuma ita kotu ta je ta yi wani nata yadda mu ba mu ji daɗi ba, amma za mu ɗaukaka ƙara zuwa kotun Allah ya isa kenan, mu je mu sake bugawa can mu gani. Kuma muna fatan insha Allah za mu samu adalci.
To amma Waɗanne hujjoji ne ita kotun ta bayar da ta ga kama ya kamata ta ƙwace wannan zaɓe a lafiya?
Allah yarda. To tana maganan cewa wai ita biban da aka zo da ita wai ba an zo an ajiye ta ne ba a yi amfani da ita ba. Sa'annan shaidu da muka kawo da na ɗaya da na biyar da na nawa da na nawa da muka kawo muka tabbatar ma ita tribunal, ta ce wai lalai wannan shaidun ɗin wai ba daidai ba ne. Saboda haka shi yasa su suka yanke hukunci akan suka bar mashi gwamna mai ci. To amma mun mika wulayar mu zuwa ga Ubangiji. Dama idan abu ya faru, ko da na bakin ciki ne, addini mu ya koyar da mu mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ci sauya maka shi da alheri.
Yanzu dai hankula za su karkata ne kan yadda za ta kaya a kotun koli na daga ita sai a bari wa Allah. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Nigeria.
Ta gaida Zainab Babaji da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan Washington DC. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Idan za a iya tunawa, a satin da ya gabata, ƙwararren likita da ke sashen kula da mata masu juna biyu na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wato Dr. Mahmud Kawu Magashi, ya koro jawabi akan antiphospholipid syndrome, wato matsalar dunkulewa ko kuma daskarewar jini, a hirarsu da abokiyar aiki na Baraka Bashir, inda ya mana bayani akan yadda matsalar ke addabar mata masu juna biyu da kan kai ga yawan bari ko kuma mutuwar jariri a cikin ciki da sauransu. Sai kuma lokaci ya yi halinsa, wato lokacin da aka ɗibar wa shirin ya kawo jiki. To kamar yadda muka yi alkawari, a wannan makon za mu ji abubuwan da ke haifarwa maza wannan matsala, inda likita ya ci gaba da bayani kamar haka.
Ka ce akan samu maza, su kuma me yake haifar musu da wannan lalura?
Kin ga in kama a namiji ne, ai bai wuce wataƙila shi matsalar da ta shafi dunkulewar jini a kafofin jini ba. To wannan ne wataƙila daga nan za a iya cewa a yana da matsala. Misali, akwai larurar da ake ce mata systemic lupus erythematosus, SLE. To tana da kamanceceniya wannan. A wasu ma sukan samu wannan matsala ne ta antiphospholipid sakamakon suna da SLE. To wanda shi kuma kin ga na SLE ya shafi kusan duka sassan jiki ne, domin tana iya wa kusan kowane sashi na jiki illa. Na ga abin ya shafi fata, ya shafi huhu, ya shafi hanta, yana shafar sassa na jiki da yawa. Amma a wannan, tunda a mata ake magana, to su ne su abin da yasa aka jingina nasu da batun harkar abin da ya shafi maimaituwar bari.
Ya ake gano? Ana gwajin a nan Najeriya, gwajin wannan lalura?
To ana yi a nan, ba a yi ba, amma yawanci cibiyoyin da akan yi gwajin ne suka yi karanci. Gara daga baya bayan nan ma kwanan nan yanzu mun dan samu karin wasu cibiyoyi masu zaman kansu da suke yin wannan gwajin. Kuma samun cibiyoyin ya sa da yawa yanzu ana gano mata da yawa da suke ta fama da barin wanda da sai dai kawai a yi hasashen wataƙila wannan larura ce. Kamar yadda na faɗa, in mace ce bayan ga waɗancan sharuɗan da muka faɗa na nau'ika ko bari ko haihuwar ɗa bakwai ne, ba za a yanke hukuncin tabbacin cewar wannan larura ba ce sai an yi wannan gwajin da zai nuna waccan garkuwa ko kuma waɗancan nau'ika na garkuwa a cikin jininta. To yanzu wannan gwajin da akan yi ya sa yanzu ana ganin mata da yawa da suke da irin wannan larura.
Kuma wanda wannan ya taimaka sosai na sanin me ya kamata a yi wajen daƙile matsalar yawan barin da suke yi.
Gwajin yana da tsada?
E, gaskiya yana da tsada, tunda ba abu ne wanda yake kamar gidan kowa da akwai ba, ma'ana ba a kowane ɗakin gwaje-gwaje akan iya samu ba. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin kusan matsalar da ta sa ba kowa ke iya yin gwajin ba. Shi sa a wasu lokutan wasu matan dole sun an ba su gwajin ma sai ba za ki sake ganin su ba, saboda watakila sun je an gaya musu kuɗin ya sha kansu da tsada da yawa da yawa. Yanzu shi sa mukan farko zaunar da su wajen nuna musu muhimmancin gwajin da kuma su fahimci dalilin da ya sa muke so a yi gwajin, wanda wannan ne yakan dan kara musu ƙarfin gwiwa wajen ganin cewar sun yi ƙoƙarin yin gwajin, domin wasu da an faɗa musu kuɗin sai su dinga ganin kamar me za su yi wannan gwaji haka da tsada da yawa.
To ya wajen magance shi menene, misali idan aka gano mace tana da wannan lalura, wani irin magunguna ake ɗora ta? Shin abu ne da mata za su iya jure yin maganinsa?
To, ita wannan larura takan zo a yanayi daban-daban. Akwai waɗanda da can sun taɓa samun matsala na toshewar kafar jini, kuma sai suka zo da matsala da ta shafi juna biyun sukan yawan bari, wanda su waɗannan a ƙa'ida in an tabbatar da haka, to akwai maganin da an ɗora su kenan muddin rayuwarsu.
Har abada.
Na saboda dalilin da yasa ba tunanin kawai su kai ga samun juna biyu ya kai lokacin haihuwa ba ne, akwai batun yin ƙoƙarin an ga an kare su daga yiwuwar dunkulewar jinin, domin shi matsalar dunkulewar jinin idan ya yi sama daga inda jinin ya dunkule, idan ya kai ga wasu daga cikin kafofin da suke ba da jini a huhu, suna iya toshe wannan wajen, wanda irin wannan yawanci wasu lokacin kan jawo irin wannan mutuwar ta faɗa yawa, ana kiransa pulmonary embolism haka, ma'ana dunkulallen jini ya je toshe wata kafa, wanda za ki ga ko a ƙasashen da suka ci gaba sosai ƙoƙarin ceto wanda ya samu irin wani abu din yana yin wahala saboda illar da takan faru cikin kankanin lokaci. Wannan ya saka cewar dole akan yi iya bakin ƙoƙari wajen ganin cewar an fahimtar da su muhimmancin su zama suna kan ma'ana maganin da zai taimaka wajen hana dunkulewar jinin. Ita ga akwai waɗanda su kuma misali kawai matsalar su ba su taɓa samun dunkulewar jini a cikin kafofin jini ba, illa yawan barin, misali tunda muna magana akan mata ne. To kuma aka tabbatar da wannan larura ce, to su kuma akan ɗora su akan maganin da zai hana dunkulewar jini, sannan da maganin da zai hana tsukewar wannan kafofin jinin. To su kuma wannan ana ɗora su ne tun daga farkon sanda aka gano matsalar in suna da juna biyu har zuwa lokacin haihuwa. Akan kuma bibiyi su da magani har sati 6 bayan haihuwa, domin dalilin da yasa hadarin da ake gudu shine bayan haihuwa kuma idan aka samu dunkulewar jini, shi ma yana iya jawo matsalar da wasu ko ya kai ga rasuransu ko kuma ya kai ga sai an yanke ko sai misali idan jini ya dunkule har watakila ya kai ga jini baya gudanawa, to ai yana iya lalata ɓangaren, musamman in gaba ce gabar da wannan abin ya faru. Sannan kuma aka samu wannan dunkulewar jinin, kamar da muka faɗa ɗazu, yana iya jawo wancan matsalar da yakan kai ga toshe wata kafar jini a huhu, wanda wannan yana iya jawo matsala. To akwai kuma waɗanda su matsalar su an gano cewar suna da matsalar ne sanda suke da juna biyu, to amma kuma ana ganin cewar suna da haɗarin yiwuwar samun dunkulewar jini. To su kuma irin waɗannan, baya da maganin da za a ba su na hana dunkulewar jini sanda suke da juna biyu da kuma maganin da zai hana tsukewar wannan kafar jini, to kuma akan so ko da bayan sun haihu su ma su ci gaba kuma ma'ana dindindin wajen yin amfani da maganin da zai hana tsukewar kafar jini. Hikimar wannan su kuma shine su a nan ba sai an ba su maganin da zai hana dunkulewar jini ba, amma hikimar wannan shine ne ya zama da cewar ko da yaushe kafofin jinin su suna sake, ba sa yawa, ba sa tsukewa ta yadda zai iya jaza musu matsala da ko za su iya samun dunkulewar jinin, ko kuma ma wannan yawan tsukewar kafar jinin yana iya jaza musu matsaloli na samun hawan jini ko da da ba su da shi akan kari. To idan muka dubi matsalolin da yawanci masu juna biyu sukan samu sakamakon wannan larura ta antiphospholipid syndrome, ga uwar tana da hadarin, kamar yadda muka faɗa, yiwuwar samun hawan jini, sannan kuma tana da yiwuwar hadarin idan hawan jinin nan ya tsanani ta samu wannan share fagen jijjiga abin da ake cewa severe preeclampsia, ko kuma ta kai ga yin jijjigar ma idan ba a kula ba, wataƙila abin da ake cewa eclampsia. Ga ɗan tayin da ke cikin ta, sakamakon wannan matsalar.
Da muka faɗa a baya yana jawowa isasshen jini da iska baya kaiwa gare shi, to yaro yana iya sumburewa a ciki idan ma har ya ci gaba da girma. A wasu lokutan kawai sai dai uwa ta ji ta daina jin motsin ɗa misali. Idan kuma abin ya faru tun da wuri, to yawanci yakan jawo matsalar ya zama na cewar an yi barin cikin. Idan bayan ciki ya yi nisa ne, ana iya samun ya zama na cewar an haifi ɗa bakwai ne, idan ma an sami yaron da rai kenan. Sannan kuma idan duk aka yi rashin sa'a ma ba a kula ba, musamman game da uwa, to abin yana iya tsananin da wani lokacin yakan wuce kawai matsayin abin da muke cewa shi matsayin share fagen jijjiga ko jijjiga, yakan kai ga har ya taba wasu sassan jiki, wani abu da muke wata larura da mukan ce HELLP syndrome, wanda za HELLP syndrome. Shi wannan wata larura ce wacce jini zai dinga farfashewa, wanda wannan yakan sa ya zama da cewar dama a bisa ka'ida jinin wasu lokutan yana da iya muddar da yake zagayawa a jikinmu yana farfashewa. To amma yana yin haka kuma daidai yadda hantar mu take iya sarrafa shi. To idan ya zama na farfashewar jinin na abin da ake cewa hemolysis ya yawa, to sai kiga kuma ido ya fara rawaya rawaya. Sannan bayan haka ba ya fara rawaya, ma'ana ya yi abin da ake cewa yellow haka yauwa, kamar ma'ana abin da ake cewa shawara.
Gani ya disashe? Kamar yadda
Sannan bayan haka ita hanta da ya kamata ta sarrafa ko kuma ta kawar da duk wata guba daga cikin abinci da sauransu, to sai zama su sinadaran da suke aikin a cikin hanta su kuma sun yi yawan da sakamakon farfashewar ƙwayoyin halittar hantar. Sannan shi tantanin da ya manne hantar yana iya tsagewa a wasu lokuta irin wannan. Sannan kuma ƙwayoyin halittar jini wanda suke taimakawa wajen dunkulewar jini sai zama sun yi karanci. To irin wannan an sami irin wannan shi ma matsala ce mai zaman kanta wanda wasu yakan kai ga su kai ga rasa ransu idan ba inda zama a fahimci matsalar ba ne. Domin za ki ga fitsari ya zama kamar irin yawa yayi duhu sosai.
Yayi.
To wannan yana daga cikin irin matsalolin da wasu lokutan idan aka ƙyale larurar haka kuma ba tare da an kula ba sosai, takan kai ga irin wannan.
Shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma da fatan an ilmantu da abubuwan da likita ya faɗa. Kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin a madadin dukkan abokan aiki na da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, musamman Baraka Bashir, sai kuma likitan da muka kasance tare da shi a cikin shirin, wato Dr. Mahmud Kawu Magashi. Ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake cewa ku tare mu a wani makon ɗauke da ci gaban shirin. Mu huta lafiya.
To madalla, yanzu ko ga saƙonninku.
Sakon farko a yau ya fito ne daga Haruna Muhammad Katsina, shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a. Ya ce yunkurin da jam'iyyar APC ke yi na mai da ƙasar mu a ƙarƙashin mulkin jam'iyya ɗaya, hakan ba zai haifar ma ƙasar mu ɗa mai ido ba. Da fatan jam'iyyun adawa za su tashi tsaye wajen daƙile wannan manufa ta APC. Wasiƙa ta gaba kuma ta haɗin gwiwa ce. Ta ce, "Salam VOA Hausa. Gaskiya muna mai nuna rashin jin daɗinmu a kan kwan gaba kwan baya da ake samu a shari'a tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da Nasir Yusuf Gawuna da kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin tarayya Abuja, wanda yanzu haka lamarin ke ci gaba da tayar da ƙura a tsakanin magoya bayan su. Amma kuma ya kamata su sanya wa zukatansu ruwan sanyi, tunda dai mai gaskiya yana tare da Allah." Sako daga Malam Usaini Dangote Karasuwa tare da Baba Gana Alhaji Nuciya Wacakal da Ado Salati 10 ga Annabi Rijau.
To da wannan ne kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
To baba, ƙasar Qatar ta ce mai yiwuwa yau Alhamis a yi shelar fara aiki da wata 'yar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Hukumomi a Jamus sun kai wasu jerin samame yau Alhamis ɗin nan kan wasu ƙungiyoyi biyu masu alaƙa da mayaƙan Falasɗinawa. Sannan sabon shugaban Maldives Muhammad Mu'izzu ya fara ɗaukar matakan rage tasirin India a ƙasar shi don amfanar ƙasar China.
To masu sauraro, da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokaci, sai kuma can dare idan Allah ya kai mu za ku je mu ɗauki da wani sabon shiri. Yanzu a madadin Ibrahim Ka-Almasih Garba da ya karanto mana labaran duniya da kuma Fiona Wamai wacce ta shirya ta ba da umarni da kuma injiniyanmu na wannan la'asariya Mr. Patrick, Baba Yakubu Makeri ne nake muku fata alkhairi, wassalam.